Al'ummar mu ta Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Al'ummar mu ta Nijar, kamar yadda kun ka sani, yau ma na sake dawowa dangance in ƙara bayani biskan abubuwan da ke nan suna ta wakana. Kamar yadda kun ka sani, maƙiya ba za su taɓa barin mu ba mu zamna lahiya. To rishin ganin wannan ya samu kuma ba za mu taɓa zama mu ɗangwale hannuwa ba mu ƙyale. Kenan kullum za mu yi ƙoƙarin mu zo mu isar da abin da Allah ya sanar da mu. Al'ummar mu ta Nijar, abin da muke son ku gane har yanzu, saboda abin ba a bari ba, mutanen da ke cikin mu da mutanen da ke ƙasashen waje waɗanda ke nan suna ta gurɓatar da ma mutane tunani na ganin cewa sun ka zancen ƙabilanci, sun kawo wani zance na cewa shugaban ƙasa mai daraja mai girma ke cewa ga waɗanda yake so, ga waɗanda baya so, alhali ƙarya ne. Wannan maganar banza ce daga mutanen banza. Tun da Allah ya shimfiɗa ƙasar ga tamu ta Nijar, ba a taɓa shugaba mai son Nijar ba, ba a taɓa shugaban da ya yi abin da Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ba. Tun da Allah ya shimfiɗa Nijar ta samu incin kanta, ba a taɓa shugaban da ya yi abin da General Abdurrahman Tchiani ya yi ba, ba a taɓa ba. Mutum ne wanda yake son ƴan ƙasar Nijar, kuma babu wani ko wani, babu wata ƙabila ko wata ƙabila, kowa nashi ne. Aiki shine ke nuna kai wane ne, abin da kake a zahiri shine ke nuna kai wane ne. Babu wani bambanci ko wani ra'ayin bambanci da wagga tafiya take nan tana kawo. Tafiya ce wadda take ƙoƙarin daidaitar da ƴan Nijar. Tafiya ce wadda take ƙoƙarin mu tsaida kanmu, mu yi tsaye da kanmu ta kowane fanni. In ka hita a yau cikin duniya ko ina ne za ka bugun gaba kai ɗan Nijar ne, kuma bisa kan wannan za ka zaman ka cikin daraja da mutuntawa. Amma mutane suna nan dare da rana suna ta hiddo labarun ƙarya na an yi kara, an yi itace don su ƙara ɓata ma mutane tunani. A baya bayan nan ba da jimawa mun yi magana da wani yake kwatanta mana su ma wani lokacin an biɗe su don a ba su wannan aiki na su zo su yi mi, na su zo su yi ta hiddo saƙonni da sunayen ƙabilu daban-daban don su ka fitina sa cikin ƙasar mu. Kamar misali zan iya yi muku, kamar ni sai in ce ni Bazabarme ne, sai na zo na yi magana da sunan Hausawa in ɓaci Zabarmawa. Ko ko in zo da sunan Bahaushe in ɓaci, in zo da sunan Bazabarme in ɓaci Hausa, ko ko in zo da sunan Bahillace in ɓaci Zabarma, ko ko in zo da sunan Buzu in ɓaci Hausa. To duka ana nan ana samun mutane suna nan da ci gaba da wannan aiki da sun ka saba don ganin sun kara rabuwar kawuna. Amma gwamnatin mu ta Nijar ba wannan ba ne ke gabanta. Gwamnati kullum tana ƙoƙarin yaya ne za a yi mu haɗa kai saboda maƙiyanmu da ke waje waɗanda ke nan ke jiran yau su ji an ce an keta ashana don su zo su ƙara fetur wuta ta tashi. Abin da suke jira kenan. Ina ne za a keta ashana, su za su zo da gudu su kunna wuta ta tashi. Billahi lazi ƙyan Nijar, in mun kai sake, in mun kai sake, in gaya muku gaskiya, kun ka zo kun ka yi abin da ya sa kun ka keta ma ƙasar ga wuta, billahi lazi ko mai ba ku tallafin gaugawa ba za ku samu ba. Duka mutane da za su zo wa huta ce za su zo su ruga muku, su wane ne za su mutuwa? Mu ne za mu mutuwa. Ba wani ba ne zai mutuwa, mu ne za mu mutuwa. Kuma da wanda kai yaƙa da kai da ka tashi kai yaƙin, ku ne ke da asara, saboda shi maƙiyin ku a waje bai da asara, shi illa ya zo bayan an ƙara komai ya kwashi ganima. Kun ji tsari. Billahi lazi ku kiyaye, ku kiyaye. Kuma muna ƙara godiya akan mashara'anta ta ƙasa dan ta mai da ido sosai, tana nan tana bibiyar abubuwa dalla-dalla. Yau duk mutanen da ke ƙoƙarin kawo irin waɗannan, mu muna goyon baya a ci gaba da bibiyar su domin a ci gaba da matsa mutane ina ne wannan abin nan maganganu suke fito musu. Mun gaya muku akwai mutanen da ke bayan wannan abu, waɗansu kuɗi ma suke fidda don su kawo su sa irin wannan fitina. Kenan mutane su kiyaye. Akwai wani labari da za mu iya kiran shi daga malam masallaci da waɗansu mutane sun ka fidda dangance da su zo su ƙara ruɗa ma mutane tunani na cewa wai ƙasar Nijar ta yanke alaƙa da Turkiya da ƙasar Rasha abin da ya danganci fitar da bayanan sirri, wanda zancen duka ba haka yake ba. Amma su sun yi riga malam masallaci saboda ko da wani bayani ya fito daga baya ba a iya cewa dama sun haɗi.
Suna ƙoƙarin ta yaya ne za su ci gaba da riƙe hankalin mutane, su ci gaba kuma da kawo ruɗani da ƙarya, suna ƙara ma mutane cikin tunani. Kullum tsarin da suke nan suna ta yi kenan. Yau hukuma mai fitar da bayanan sirri ta ƙasar mu ta Nijar, yau za mu iya cewa duka ƙasashen ga na kusa-kusa namu, wace hukuma ce ta yi ƙoƙarin da wagga hukuma mai fitar da bayanan sirri ta Nijar ta yi? Duka abin da ƙasashen waje su Macron, su wa da su wa sun kai ta ƙulla mu ƙasashen mu shiri, yau sai da ya zamanto Nijar ita ce ta samu wannan ƙarfi na hidda waɗannan bayanai. Nijar ce ta samu wannan ƙarfin. In ba ku mance ba, kullum za ku yin wani yana yawan ambatar shugaba Bala Arabi na cewa ya sa an sace kaza, ya sa an sace mutum kaza. Alhali abin da ba ku sani ba in gaya muku. Shugaba Bala Arabi ba sa ne yake ana sace mutane ba, inda sa ne yake ana sace mutane kai tsaye, ga yanzu mutanen da an ka sace ba su da adadi. Mutum ne wanda duk wani tsari da aka gare ka na cutar ma ƙasar nan, duk wata hanya da kake ganin za ka iya cuta ma al'umma idan kana cikin ƙasar nan, idan baka cikin ƙasar nan, to ka sani da hannun shi ne kake. Ka sani da hannun shi ne kake. Shi ne yasa kun ga waɗancan da awaje suna yawan ambata sunansu, saboda sunan shi, saboda duk abin da suke yi sun san cikin hannun shi ne suke. Duk abin da suke yi, kuma idan ba su bari ba, ba za su taɓa hita cikin hannun shi ba. Ba za su taɓa hita cikin hannun shi ba. In Allah ya yarda, kuma tahiya yanzu ne an kwara. Duk wani da ke da wata mummunan niyya, da wani da ke da wata yake son ya yi ma ƙasar wani yake mummunan aiki, to ka sani fa, wallahi cikin hannun hukuma mai fitar da bayanan sirri ne kake. Kuma duk abin da kake ana biyar ka dalla-dalla, sai ka kawo kak ka shiga hannu. Kuma dole ne ka tai kai bayani. Abin da muke so ku sani kenan. Akwai wata kafa ta ƙasar Horanshi, rediyon RFI, wani mutum ya fito ya yi magana. Ya fito yana nuna cewa ƴan ta'adda suna hita daga cikin ƙasashenmu suna kai ma Najeriya hari. Ka ji wani zancewa. Wai suna hita daga cikin ƙasashenmu suna kai ma Najeriya hari. Yake kuma duka cikin duniya babu ƙasashen da ke da tashin hankalin da irin ƙasashen Sahel suke da shi. Alhali wagga kowa ya san maganar banza ce. Kai kana maganar ta'addanci, ga Nuhu Ribadu, dumu-dumu su ne ke tafiya da ƴan ta'adda. Dumu-dumu su ne ke tafiya da ƴan ta'adda. Ko baka ji abin da shugaban ƙasa ya fito na Nijar ba, Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya gai a kan shi? Baka ji ba? Baka ji da yawa daga cikin gwamnoni ba na ƙasar Najeriya su ne ke tafe da ƴan ta'adda, su ne suke yi ma aiki? Da Nijar da Najeriya, wane ne ya riga sanin wani ta'addanci? Kenan ƴan uwa, abin da muke son mutane ku gane, kullum fa ana nan da ƙoƙarin kullum a turo mutane su zo su juya ma mutanen mu tunani, su je su juya ma mutanen mu tunani. To kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ƙasar ga a wargaje ta, ba zai taɓa yiwuwa ba. In kana da wani tunani ko wani mafarki da kake wai wani ya to yayi kaza, shugaban ƙasa, shugaban mai daraja Abdurrahman Tchiani, abin da muke son ku gane, ba mu ce ba ya sauka kan kujerar mulki ba, amma shi mulki in ka hau akwai wa'adin da Allah ya hidda ma wanda shi ne ƙarshe, saboda akwai rayuwa. Amma halin da ake yanzu, halin da ake yanzu, ku mai da yuƙayenku, ku zo mu dangwala mu bi shugaban ƙasa mai daraja mai girma Abdurrahman Tchiani, mu gyara ƙasar ga, mu hidda ƙasar ga daga cikin halin da take. Idan ba haka ba, wanda bai zo ba, to fa mota za ta tafiya ta bar shi, kuma babu wani abin da za ku iya yi maya, saboda Allah ne ya tsare shi, Allah ne ke kare da shi. Kuma insha Allahu, Nijar sai ya kai ta cikin mayya-mayyan ƙasashen duniya. Allah ya kama mai, ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Nan za mu tsaidawa, sai in Allah mai kowa mai komai ya yi mana wani lokaci mun dawo.